Akan kissan nan abu biyu ne. Na farko, Allah bai cika hada mutum azaba biyu ba. Allah bai fiye hada mutum wa azaba biyu ba. Za ga idan Allah ya jeho maka wata musibar ta wani ɓangare, ta wani ɓangaren sai ya sassauta maka shi. Ke yasa za ka ji akwai hadisan da suka yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya mutu cikin gobara, gobara ta kama shi ya mutu musulmi, wuta ta kama shi, Allah ba zai mishi azaba da wutar lahira ba, saboda wannan wutar ta duniya ta ishe shi jarabawa. Allah ba zai mishi azaba da mutumin da Allah ya jeho mishi mugun talauci da kunci na rayuwa, in dai musulmi ne, Allah ba zai sa shi a kuncin lahira ba. Ko kun fahimci karatun? Shi yasa na ce maka in musulmi ne, mumuni ne, kana bawan Allah, kana cikin musulunci, kana sallah, dan azumin nan kana yi, amma dai talauci ya saka gaba. Ka roƙi Allah ya azurta ka, Allah ya ce ba zai azurta ka ba, bai kaddara maka arziki ba. Kayi kayi ka buga, haka nan ka mutu cikin talauci, to Allah ba zai hada maka talaucin lahira da na duniya ba. A nan ka wahala, to can kuma za ka huta. Ke yasa annabi ya ce na shiga aljanna na ga mafi yawanci 'yan aljanna talakawa ne, wayan wahala, masu wahala ne a duniya, 'yan rake ne kawai, 'yan rake ne da 'yan yankan kumba, duk su ne a can. Eh, an fahimta? 'Yan balaguro, 'yan kwadugon gwamnati su ne kawai a can, ko ba haka ba ne? 'Yan kasuwa, 'yan sai da aya, wanda suka tsaya suka tsara amana. Kun fahimta? To amma fa ana maganan mutumin da ya bi Allah ne, shine Allah ba zai hada mashi kunci biyu ba. Shine zaka ji Allah yana cewa la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Wanda a ranar lahira Allah ya ce la yasma'una hasisaha, irin alama ta zafin wuta ba za su ji ta ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum mi khaliduna, abin da ransu yake so a aljanna za su dawwama da wannan abin. Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, wannan firgicin da za ga in an tashi ranar kiyama kaga wasu kansu yayi furfura ta feso, ƙananan yara furfura ya feso, bala'i. Wato inna zalzalata sa'ati mi yawmun azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Irin wa'annan masu imanin ba ruwansu da wannan. Hatta siratin da kake gani cewa da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa sai ya bi ta kan siradi. To akwai wanda za su gansu a janna su ce wai ina siradin da aka ce za a wuto ne? A ce ya kun wuto ta tuntuni, ba ku san kun wuto ta ba. Ce wallahi ba mu san mun wuto ta ba, gudu yayi gudu, ba su san sun wuto ta ba. Saboda dama akwai wanda za su wuce ta, aikinsu da biyayyansu da Allah ya fi ƙarfin masu ga siradin, ba mata gabansu. In ka ga mutum ya tsaya yana duba ya ce da Allah a ɗan haska min, to akwai matsala, akwai matsala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Aziz Hadid. Sai wai Allah ce yawma yunaduna alam nakum ma'akum, za ga sun zo kan siradin sun ganta da duhu, suna cewa mai wato ainihin masu imani in zuruna naqtabis min nurukum qila irji'u wala'akum faltamisu Nura wadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu rahmatun wa zahiruhu min qiblihi al'azab yunadawna alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantun anfusakum wastakbartum wa tarabbas, haka ne aya, wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amani. Haka Allah ya faɗa. Za ga sun zo kawai suna cewa ya ku masu imani, ba haske a gabanmu, ku juyo mana. Yau mai kulul munafiquna kenan. Wallahi gashi siradin akwai duhu ba ma gani. Su ko masu imanin da suka aikata aiki ga haske nan gaban su fau, suna cewa da Allah ku dan juro mu ga hasken mana. Sai su ce musu qilar ju'u, maganan ma da zai ba za su yi haka ba, kawai za su ce qilar ju'u wara'akum. Haka kawai za su musu qilar ju'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya ku nemo haske. Ina ne bayan? Duniya. Daga nan idan kyari ya kyari, sai Allah ce wa duriba bainahum bisurin lahu, sai a buga katanga tsakaninsu.
Babun batinuhu fihi rahma, tsakaninsu ta ɓangaren 'yan aljannar rahama ne ke buso musu, wa zahiruhu min qibali azab, ta ɓangaren 'yan munafikan wuta ne ke bankado su. Sai kaji suna kiransa yunadunahum alam nakum ma'akum, suna kiransu ba muna tare da ku ba a nan duniya, can fa majalisa muke zama, wajen aikin mu ɗaya, masallacin mu ɗaya. Alam nakum ma'akum, ba muna tare da kasuwan mu ɗaya. Qalubala, sai su ce eh haka ne, kasuwan mu ɗaya, office mu ɗaya. Walakin fatantum anfusakum, amma mu da ku ba ɗaya ba ne, ko kun fitina kawunan kuka ta shagalewa a duniya. Anfusakum wa tarabbastum wartabtum, kuka yi ta jiran tsammani, kuka yi ta zargi da shakku kan lahira. Wa garratkum al-amani, burace buracen ku ya hana ku bin Allah. To a nan baya da za ya koma samu daidaituwa tsakaninmu da ku, shikenan kawai. To ka je da abin zai zama, amma haka abin yake, ka'ida ce ta Allah, ba zai hada maka azaba biyu ba. In kaga ka wahala a duniya to ka saurari hutu a lahira. Irin su ne in sun mutu sai a ce hutuwa ta zama hutu gare su. Kai kanka ka san wani yana bin Allah, za ka same shi very humble person, kuma gashi cikin talauci, wanda da zai mutu shine hutu gare shi. Mutuwar ita ce ake cewa hutu gare shi, don ba abin da yake a duniya ba wahala ba. Amma wanda ya fi kowa tabewa da hasara, hasirar duniya wal akhirah, ga duniyar, ga talauci, ga talaucin Najeriya na bugun shi, an hala shi defa a abinci yayi tsada, dan ƙyar da abinci da yau, a ba sallah ta gagare shi. Ba haka ba ne? In abu ya haɗa ka da shi ya cuce ka, ba abin da suke yi sai harkan shirme da komai, ba daɗin da yake ci, ba abin da yake amfana a duniyar, ya ƙi bin Allah kuma ga baka talauci. To in ya je lahira kuma shi kuma wannan ana zuwa ba wani maganan cewa wai ba za a haɗa mashi kunci biyu, wacce kuncin tan da ya ce Allah zaka ji ya ce wala azabul akhirata ashaddu wa abqa, azabul lahira tafi wannan girma kuma. Wanda kake gani a nan kaɗan ne, sai ka je can ka tadda mafi girmanta. To a nan idan ka duba bawan Allah nan ma matar shi ta matsa masa, amma Allah ya buɗe mishi wani kofan sararawa, wanda da an ban mishi kofofin biyu da ɗauko itace babu mai taimako da bala'in matansa, bugun zuciya kawai zai iya kashe shi. Amma sai Allah ya buɗe mishi wani ƙofa don ya sarara. Kun bayyana wannan abin da kyau? Sannan abu na biyu, yana nuna maka halin mata, yana nuna maka cewa idan ka samu mace wacce take ba ta ƙwarai ba, to musulunci ya fi amintar da kai ka zauna kai ta haƙuri da ita sama da ka rabu da ita. Kun bayyana? Yanzu Nana Hafsa da annabi ya dan fusata a kanta, ya ce jeki gida na sake ki. Kafin ta tafi Allah ya sako da aya ya ce ka dawo da ita, matanka ne a duniya da aljanna. Abinda Allah ya gaya mishi kenan, ya ce dawo da ita, raji'aha fa innaha zawjatuka fi dunya wal akhirah, matarka ce a nan duniya da kuma ina, ka ci gaba da haƙuri. Haka Allah ya gaya manzo Allah. Amma annabi cewa ya tafi gida na sake ki, amma haka ya dawo da ita na Hafsa. Yana nuna maka cewa ko kana da mace mai kuntata maka, zama kai haƙuri da ita ya fi aminci gare ka sama da ka rabu da ita ta musamman ma irin wannan zamanin. Domin yanzu rabuwa da ita wani kofan fasadin da zai buɗe ya fi wadda kuma kuke tare da ita. Musamman kuma macen da ta haifa maka yara bakwai zuwa sama da haka, kaga rabuwa da matan a wannan yanayin akwai matsala.